Daɗe ban kalli bidiyon da ya bani dariya irin wannan ba.
Salamu alaikum.
Ni ba sallaman ka nake buƙata ba, na kira ne in gaya maka ka ja mu abokananka kunne su daina bibiya ta. Ya za a yi saboda na rabu da kai za su zo su dinga cewa suna so na, ko an ce musu ni yar iska ce balle kaza dan na yi soyayya da abokin su zo in dinga soyayya da su?
Ban gane ba.
Me baka gane ba a cikin abin da na faɗa? Malo nake nufi, Malo abokinka. Duk sanda zan fita mu haɗu da shi a hanya sai ya tsaye da ni yana mun maganar soyayya. To ina so ka ja mishi kunne, ka gaya mishi ni ba irin wannan matan da yake tunani ba ne.
Shi Malon ya tare ki?
Ba ma iya Malo ba, na ma manta sunan ɗayan wannan abokin naka. Sai ya kira ni a waya kullum. In ta blocking mai number, amma duk kira na da wani sabon number. Gaskiya ka ja musu kunne, ni ba yar iska bace.
To ki duba wanda ya miki a ciki mana ku yi soyayya, ni me ya shafe ni a ciki, tunda ko ba komai ai yanzu bana tare da ke ko? Bare ya ki tunanin ko zai zama cin amana.
A ba, Allah ya sawaƙe. To a cikin su waye class ɗina? Ko kai ma tsautsayi ne da kaddara yasa na yi soyayya da kai. In ba haka ba, ha ba dan Allah kalle ni fa.
Ko ma dai menene, ba ma tare. Duk abin da kika ga dama ki, dan Allah ni me ya shafe ni da zaki kira ni kina min maganan wasu sun tare ki?
Dole in kira kan faɗa maka saboda abokananka ne. To wallahi wallahi ka ja musu kunne, in ba haka ba a cikin su idan wani ya ƙara min maganar soyayya sai na musu rashin mutunci, sai na musu abin da ba sa tunani.
To shikenan, naji, zan gaya musu.
Ai daman na faɗa maka rabuwa da ni hasara ne. Gashi daga rabuwa da kai har abokananka ma sun fara bina. Ni mace ce mai farin jini. Duk wani kalan namiji da nake so zan samu.
Shikenan, ƙara dai kika kawo ko? Sai an jima?
Ai na ma ji labarin har yanzu ma ko budurwa ba ka da shi saboda tsabagen bakin jininka. Ai na faɗa maka ni kaɗai ce kawai zan iya da kai.
A hakan?
Eh, amma fa lokaci fa bai ƙure ba. Kawai ka bani haƙuri sai mu dawo mu ci gaba da su.
Ta kashe wayar. Amma fa za ta sake kira, bari ku gani. Bari ku gani, ta sake kira yanzu. Ai, mata mata.
Salamu alaikum.
Shine muna waya ranan kawai ka katse min kira?
Ai na zaci mun gama magana ne.
Dan ka raina min hankali, ko an ce maka ni irin matan nan ne dan na rabu da namiji in ta bibiyan shi yana wulaƙanta ni? To wallahi na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni.
Yanzu dai menene dalilin kiran?
Haka kawai zan ɗaga waya in kira ka ne? Ko an ce maka na yi kewarka ne, ko kuma a san jin muryarka nake yi? Ai tun da ka ga na ɗaga waya na kira ka, to ka san cewa da dalili ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri malama, abin bai kai ga haka ba.
An ƙi a yi haƙurin, da haƙurin ta mutu sadaka nawa ka bayar?
Ni fa ban ɗau abin da zafi ba, kawai na tambaya ne ga min dalilin kira, shikenan.
Ranar da muka je shopping da kai, muka je wajen siyan abaya, ka siya min abayan 150,000, kuɗin ka basu cika ba. Ai na cika maka 30,000 ko?
Eh, an yi haka.
Shine yanzu na kira ka tura min abuna.
Ba ni da kuɗi yanzu, amma insha Allah in na samu zan tura miki tunda ina da account number ki.
Tam, ta sake kira, ta sake kira.
Salamu alaikum.
Dan ma ka samu ma ina kiran ka shine kake wani jamin aji kafin ka ɗauka?
A'a, wayar ce tana aljihuna, so shi yasa ban ɗaga da wuri ba.
Dama yan haka zaka ce. Kawai dai ka ga na kira ka kai tunanin ko na yi kewarka ne.
To ni me na ce ne?
Ka tuna ranar da zamu rabu ka ce min ba zan taɓa samun wanda ya kai ka ba?
Ni yaushe na faɗi haka? Ni fa kawai cewa na yi Allah haɗa kowa da wanda ya fi zama mara alkhairi.
Wannan duk kore kunya da hauka ne saboda kaga ka rasa mace mai daraja kamar ni. Daman na kira ne in gaya maka cewa na haɗu da wani wanda daga haɗuwar mu yanzu maganan aure ne. Ba kaman kai ba da muka yi tsawon shekaru kana ɓata min lokaci. Yanzu haka ma ya mu baban mu kyautan gida. Ya mu alƙawarin ma da mun yi aure umra za mu tafi honeymoon.
To, na taya ki murna.
Yanzu ka tabbatar da cewa tarayya ta da kai ne yake hana ni ci gaba ko? Gashi nan daga rabuwa da kai sai abubuwan alkhairi ke ta faruwa da ni.
To da kika kira ni yanzu ni me zan yi miki?
Amma fa har yanzu fa lokaci bai ƙure ba. In kana so haƙuri kawai zaka bani sai mu ci gaba da so.
Ka taɓa haɗuwa da budurwa mai irin wannan halayyar? Ku bayyana mana a comment section.